Ministan harkokin wajen China ya ce harin Amurka da Isra'ila kan Iran ya karya dokokin ƙasa da ƙasa. Trump ya gargaɗi Iran akan ƙulla yarjejeniya kafin lokaci ya ƙure mata. Wani bincike ya nuna Rasha bata samu damar ƙara ƙwace wani yanki a Ukraine ba. Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya bayyana cewa har-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran sun saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Yayin tattaunawa da jami'an Tarayyar Turai da ƙasashen Jamus da Saudiya, Wang ya buƙaci Majalisar Tsaron Ɗinkin Duniya ta daƙile rikicin maimakon halasta amfani da ƙarfi ba tare da izini ba. Hakan na zuwa ne yayin da ake muhawara kan ƙudurin da zai baiwa ƙasashe damar amfani da dukkan hanyoyi domin kare zirga-zirga a mashigar Hormuz, wacce rikicin ya kusa dakatar da ita baki ɗaya. Wang ya jaddada cewa matakan da za a ɗauka su kasance na rage rikici ba ƙara rura wutar yaƙi ba, ya kuma gargaɗi cewa ƙananan ƙasashe za su fi shan wahala idan rikicin ya ƙara ƙamari. China, wacce ke da alaƙa ta kud da kud da Iran kuma babbar mai sayan man fetur ɗinta, ta gabatar da shirin maki 5 tare da Pakistan domin kawo ƙarshen yaƙin. A yau ne Birtaniya ta zargi Iran da riƙe tattalin arzikin duniya a hannu yayin da jami'an diflomasiya daga ƙasashe sama da 40 suka gudanar da wani taro domin lalubo hanyoyin tilasta Tehran ta sake buɗe mashigar Hormuz, wacce ke da matuƙar muhimmanci wurin jigilar mai a duniya. Taron bai samu halartar Amurka ba bayan da shugaban ƙasar Donald Trump ya ce ba nauyin Amurka ba ne. Ministar harkokin wajen Birtaniya Yvette Cooper ta ce ana ƙoƙarin buɗe hanyar ta diflomasiya. Rikicin ya haddasa hauhawar farashin mai da abinci yayin da hare-haren kan jiragen ruwa suka katse zirga-zirga kusan gaba ɗaya tare da kashe akalla ma'aikata 11. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce buɗe mashigar ta karfa-karfa ba zai yiwu ba, yana mai jaddada buƙatar tattaunawa da Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa wani bidiyo a kafafen sada zumunta a yammacin yau, inda ya nuna abin da ya bayyana a matsayin babbar gadar da aka rusa a Iran a wani hari. Sannan ya bayyana cewa lokaci yayi da Iran za ta cimma yarjejeniya kafin lokaci ya ƙure mata. An kai harin sama kan wata gadar babbar hanya da ke haɗa babban birnin Tehran da birnin yamma na Karaj, a cewar rahoton Fars News, wanda ya ƙara da cewa hasashen farko ya nuna mutane da dama sun jikkata, yayin da wasu yankuna na Karaj ma suka samu harin. Shugaban Amurka Donald Trump ya sallami Pam Bondi daga muƙaminta a cewar wani jami'in fadar White House sakamakon gajiya da yadda take gudanar da aikinta, musamman akan kundin binciken da suka shafi Jeffrey Epstein. Trump ya nuna gajiya akan yadda Bondi take tafiyar hawainiya wurin tuhumar masu sukarsa da abokan hamayya da yake so a hukunta a lokacin shugabancinta a babban ofishin shari'a na Amurka. Bondi ta tsaya tsayin daka wajen goyon bayan manufofin Trump har ta rushe tsohon tarihi na 'yancin ma'aikatan shari'a daga White House. Sai dai akasarin rashin jin daɗin da aka nuna a kan Bondi ya ta'allaka ne da yadda take tafiyar da shari'ar kundin Epstein, inda ake zargin ta ɓoye ko kuma ta yi rashin muhimmanta su yadda ya kamata, abin da ya jawo matsalolin siyasa ga Trump da kuma sabon bincike kan dangantakarsa da Epstein, wadda ya ce ta ƙare shekaru aru-aru da suka wuce. Wani bincike, wato rahoton bincike na kamfanin AFP dangane da bayanan cibiyar nazarin yaƙi ya nuna cewa rundunar sojojin Rasha bata samu damar sake ƙwace iko da wani yanki a fagen daga a Ukraine ba a watan Maris, karo na farko cikin sama da shekaru 2.5. Rahoton ya ce ci gaban sojojin Rasha ya ragu tun ƙarshen shekarar 2025 sakamakon nasarorin da Ukraine ta samu a kudu maso gabas tare da asarar wasu yankuna a watan Fabrairu da Maris a ɓangaren kudancin fagen daga tsakanin yankunan Donetsk da Dnipropetrovsk. A faɗin dukkan fagen daga wato faɗin dukkan fagen daga kuwa, sojojin Ukraine sun sake kwato kimanin murabba'in kilomita 9 a watan na Maris da ya gabata. To iyakacin abin da ya sauka kenan, Muntaka, gare ka.
To a gaida Khadija Ahmad Rufa'i da ta fassara ta kuma gabatar da labaran na duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yanzu za mu je jamhuriyar Nijar, inda 'yan ƙasa ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da ƙarewar wa'adin mulki na shekaru 5 na hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum. Sannan za mu je jamhuriyar Kamaru kuwa, inda haɗin gwiwa tsakanin 'yan majalisar dattawa da na dokoki suka amince da shigar da mukamin wato mataimakin shugaban ƙasa cikin kundin tsarin mulki bayan yi mata gyara da aka yi a wannan Alhamis.
To amma wannan batun na tafi da sarƙaƙiya a Kamarun, sai dai kafin mu je ga dukkaninsu, musamman yankin Gabas ta Tsakiya, domin jin yadda galibin Kiristoci ke na wato yankin Falasɗinu ke cikin ɗarɗar saboda bikin Kirsimeti, kuma mu ce Ista a bana. Yanzu za mu je ga jigon rahotanninmu na wannan maraicin ne da farko. Jam'iyyar adawa ta ADC a Najeriya ta bayyana cewa ta fidda ran hukumar zaɓen ƙasar za ta yi mata adalci, don haka ta yi kira ga shugaban hukumar zaɓen ƙasar da gaggauta sauka daga mukaminsa. Jam'iyyar dai ta mai da martani ne akan matakin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta ɗauka na cire sunayen shugabanninta a matsayin waɗanda take hulɗa da su. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya halarci taron manema labarai da jam'iyyar ta ADC da shugabanninta suka kira yau a Abuja.
Kusan ɗaukacin jigajigan 'yan adawa ba kawai na jam'iyyar ADC ba, har ma da wasu jam'iyyu ne suka hallara a wajen taron 'yan jaridun, inda suka bayyana fushinsu akan matakin da hukumar zaɓe ta Najeriya ta ɗauka kan jam'iyyar adawa ta ADC, wacce suka ce ita ce madafa ta ƙarshe ga yanzu ga 'yan adawar Najeriya, saboda yadda rigingimu na cikin gida suka sanya sauran jam'iyyun suka kasance ba su da tasiri a fagen siyasar Najeriya. Abin da ya jefa tsoron cewa ƙasar fa ta tunkari zama mai jam'iyya ɗaya tilo. Sanata David Mark shine shugaban jam'iyyar adawar ta ADC, wanda ya bayyana matakin da suka ɗauka a yanzu.
We demand the immediate resignation or sack of the INEC chairman.
Ya ce buƙatar mu mai sauƙi ce, ko dai shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya ya sauka daga mukaminsa ko kuma a kore shi daga aiki. Wannan hukumar zaɓen ƙarƙashin jagorancin Farfesa Josiah Amupitan, duk abin da ya faru su ne ke da laifi sakamakon wannan mataki da suka ɗauka.
Will be held directly responsible.
Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma jigo a jam'iyyar ADC ɗin, Alhaji Atiku Abubakar, da daɗe yana takara na neman shugabancin ƙasa a shekarun da suka gabata, na cikin waɗanda suka bayyana fahimtar su akan matakan da hukumar zaɓen Najeriya ta ɗauka akan jam'iyyar tasu ta ADC, da suka ce manufa ce ta murƙushe 'yan adawa.
Na ɗaya zalunci ne, na biyu ba gaskiya, na uku ana ƙoƙari a hana tafarkin demokradiyyar rayuwa a Najeriya baki ɗayanta.
Ƙauna ga hukumar zaɓen kenan cewa za ta iya yin adalci?
Ina za ta yi adalci da irin wannan halin, kuma za mu fuskance ta ko ta wani hali.
Rigingimu da ke afkawa jam'iyyun adawan Najeriya, kama daga jam'iyyar PDP da ta Labour, yanzu kuma ga ta ADC na neman bin sahu, duka a dalilai na rigingimu na cikin gida, ya sanya Naomi Lansara Abel, shugabar mata ta jam'iyyar ADC, bayyana man cewa.
Yanzu Najeriya tana so ta koma one party system. Da ba su samu wani gwamnati sun zo sun yi contesting sun nema ba, ai da ba su kan kujera. Inda kuma an yi musu abin da suke mana yanzu, ai mun san APC tana nan, amma har abin da suke ba irin wanda muke so ba ne, sai samu muka join wani party. Me yasa za samu one party system? Kai ne da gwamnoni, kai ne da sanatoci, kai ne da reps, amma kuma kai ne kake so kai kaɗai a zaɓa, kana tsoro. Me yasa?
Ga Barista Solomon Dalung, jigo a jam'iyyar ta ADC, ya ce wannan fa ba zai firgita su ba, kuma suna da alwashin da suka yi wa 'yan Najeriya.
Wato 'yan Najeriya dai mun ƙarfafa su cewa wannan adawa wanda muke cikinta a wannan jam'iyya ba za mu ba shi da 'yan Najeriya ba. Za mu ci gaba da wannan adawan, mu tabbatar cewa an yi zaɓe mai sahihanci a 2027 idan dai APC tana so. Idan APC kuma ba za ta so a yi zaɓe na Allah da Annabi ba, za mu taimake ta, ita APC, ta bar gwamnati. Domin me? In ba za a yi zaɓe ba, lokacin ya yi sai dai su tafi, domin wannan ita ce dokan. Don haka alheri ne su bari a yi zaɓe.
A yanzu jam'iyyar ADC ta yanke hukuncin cewa duk da wannan mataki da hukumar zaɓen ta ɗauka, za ta ci gaba da babban taron jam'iyyar da ta shirya yi a cikin watan nan, domin ta sanar da hukumar zaɓe tun kafin ɗaukan wannan mataki. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, masana harkokin siyasa a ƙasar na ganin ba daidai ba ne katsalandan da gwamnati ko jam'iyya mai ci ko ma hukumar zaɓe ke yi wa 'yan hamayya a cikin harkokin da suka shafi cikin gida. Abin kuma da a cewar su ke da lahani ga tafiya irin ta tsarin dimokuraɗiyya.
To sai dai a zantawar da na yi da Dr. Musa Adamu Wunti, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa a kwalejin Tata Ali da ke a jihar Bauchi, ya ce a ƙarshe masu zaɓe na da ƙarfin iya tabbatar da nasarar dimokuraɗiyyar wajen zaɓen wanda suke ra'ayi daga kowace jam'iyya kuwa. Dr. Musa Wunti ya fara ne da bayani kan yadda siyasar Najeriya take tafiya tsawon lokaci.
Siyasar Najeriya, kamar yadda muka sani dama na jam'iyya, mun gane cewa mutane 'yan siyasa na Najeriya suna canja sheƙa domin biyan buƙata, ko biyan buƙata na gwamnati mai ci, ko kuma biyan buƙata na karan kansu misali. So za mu iya cewa a gaban da ADC take, duk da ta fito a matsayin jam'iyya ce da take so ta kalubalanci gwamnati mai ci, muna ganin ko an haifar mata da masifa, ko kuma waɗanda suke son shiga ciki suna so su haifar da masifa, ko kuma su nemi dama domin su samu yadda za su yi suka sami madafan iko. Tun da dama mun fahimci manufofinsu bai wuce neman kujera ba.
Yanzu da halin da ake cikin, musamman dakatar da wani ɓangare na jam'iyyar da hukumar zaɓe ta yi, wai takamaimai me hukumar zaɓe take nufi a nan? Rusa jam'iyyar ta yi ko kuma dai tsarin shugabancin jam'iyyar aka dakatar?
PDP. Mu dama muna ganin cewa ai tun farko da aka samar da shugabanni na ADC, misali da shi Aregbesola da shi David Mark, kowa ya san cewa wannan tafiyan tafiya ce na misali ƙungiya wayanda suka fito domin kalubalantar gwamnati mai ci. A nan muna zargin cewa ita hukumar zaɓe tana da irin na ƙa'idoji da ba mu gane yadda suka sa gaba ba wajen tuntuni ba su yi wannan ba sai yanzu, wanda daga ƙarshe zai iya ruguza wannan ita jam'iyya ɗin bisa shugabanci, a zo a yi ta rikici, a ce a yi dama abin da suka gina, tubalin da suka yi ginin ba daidai ba ne. Abin a zargi hukumar zaɓe ne.
To yanzu, Dokta, la'akari da hujjar cewa bai dace kotuna su tsoma baki a harkokin jam'iyya musamman na cikin gida ba, ta yaya kuke fassara shigar da shari'a ke yi cikin harkokin shugabancin jam'iyyar nan ta ADC?
Wato mu mun lura mun ga cewa su 'yan jam'iyyu, misali gwamnati mai ci, suna lura da abin da suke so ne, kuma muna ganin cewa ɓangaren shari'a tana iya ba su dama su samu biyan buƙata. Amma kowa ya sani karara, idan har da a yi zance na demokaradiyya ko kuma siyasan jam'iyya na cikin gida, gwamnati ba ta sa hannunta a ciki ko da a ce ita take shugabanci. Sa'annan kuma ita ma hukumar zaɓe, abin da jam'iyya ta kawo shi suke karɓa. Kotuna ba sa sauya abin da jam'iyya ta yi, domin jam'iyya tana da kundin tsarin mulkinta kuma a kanta take gina al'amarinta.
Wato yanzu mu dubi zaɓen da ke tafi na 2027. Wane irin tasiri ne katsalandan na ɓangaren shari'a zai iya yi wa wannan jam'iyya ta ADC alal misali?
Ai dama na farko, idan har aka fara wannan rikita-rikita na shari'ar shugabanci, wasu suna ganin shugabancin jam'iyya ba daidai ba ne, ko kuma ba a bi ka'ida na zaɓen shugabanni bisa doka ba, wannan shine ɗan ba na zuwa kotu. Ana cikin lamari sai a je kotu.
Ina makomar demokradiyya kenan idan har abubuwa makamantan waɗannan suna faruwa kan 'yan hamayya?
Demokaradiyya na al'umma ne. Mutane su suke da wuƙa da nama, su ne yanzu suke da iko. Duk hadigido da ake yi a jam'iyyu, in suka ga dama za su yi abin da ya fi dacewa bisa zaɓinsu ta hanya guda biyu. Na farko, su yi amfani da wa ya cancanta su zaɓa, ko da ba su damu daga wani jam'iyya yake ba, saboda suna da iko da kundin tsarin mulki ya ba su su zaɓi wanda suke so. Ma'ana al'umma za su iya canja akalan tafiyan domin su biya bukatansu, ba biyan bukatan 'yan siyasa wanda suke so su canza tsarin Najeriya ta koma jam'iyya guda ba.
Dr. Musa Adamu Wunti kenan, masanin kimiyyar siyasa da ke koyarwa a jami'ar kuma kwalejin Tatari Ali da ke a jihar Bauchi. Kuma ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan lokaci kenan.
Amma kafin mu ci gaba, ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Shin jam'iyyar APC ta shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu za ta sha a hannun gamayyar 'yan adawa ta su Atiku Abubakar da Peter Obi da Kwankwaso a zaben 2027? Shiga jam'iyyar adawa ta ADC da madugun Kwankwasiya gami da wasu jigajigan 'yan adawa suka yi a cikin makon nan ya ƙara sauya lissafin siyasar ƙasar, inda wasu ke cewa 'yan adawa sun gano bakin zaren kayar da jam'iyya mai mulki, yayin da magoya bayan jam'iyyar ke cewa dukkanin jigajigan adawar ba su da nauyi a sikelin siyasa. Shin za a maimaita abin da ya faru a zaben 2015 kenan, inda haɗakar 'yan siyasa irin wannan ta kayar da jam'iyya mai mulki? Waɗanne irin ƙalubale ne ke gaban su kansu masu adawar? Batun da za mu tattauna kenan a shirinmu na ra'ayin malamai na wannan makon.
To a tare mu a shirye-shiryenmu na maraice na wato ranakun ƙarshen mako domin jin ra'ayin malamai. To har yanzu muna Najeriya, inda hukumomi na jami'ar Jos da ke a jihar Filato a Najeriya suka soma jigilar ɗalibai zuwa jihohinsu na asali a sakamakon tashe-tashen hankula da ke ci gaba da aukuwa a jihar, musamman ma tashin hankalin da ya auku a garin wato Jos ɗin a farkon wannan mako. Wakilinmu na jihar ta Filato, Abdullahi Maida Kurgui, ya ce hankulan ɗaliban jami'ar sun tashi matuƙa bayan harin da wasu ɓata gari suka kai unguwar Rukuba, inda ya haddasa zaman tankiya a garin na Jos da kewaye. Ga rahoton da Abdullahi ya aiko mana daga birnin na Jos.
Tun a yammacin jiya Laraba ne dai hukumomin jami'ar ta Jos suka soma jigilar ɗaliban daga gidajen kwanan ɗalibai zuwa jihohinsu daban-daban, sakamakon tashe-tashen hankula da ke aukuwa a garin na Jos, kasancewar akasarin ɗaliban na zama ne a cikin gari inda jami'ar take. To sai dai mai magana da yawun mahukuntan jami'ar ta Jos, Emmanuel Madugu, ya shaida min cewar tun kafin hukumomin jami'ar su soma kwashe ɗaliban, wasu daga cikinsu sun tsorata har sun soma barin gari.
Tun da aka fara tashin hankalin a Jos, da yawa sun koma gida. Dama su wanda suke zama a hostel sun kusan ina ga za su kai 5,000 da wani abu. Amma dai tun ranar Lahadi da aka fara wannan abun, da yawa sun bar hostel ɗin, wa sun koma cin gari, wa sun koma gidajensu. Akwai ɗalibai guda biyu sun samu rauni, har mun je shi vice chancellor, mun je mun gaishe su a asibiti, suna JUTH.
Kamar sai yaushe kenan ɗaliban da su dawo?
Eh, yanzu dama shi shugaban makarantar shawaran da ya bayar shine da yake Juma'a da Monday hutu ne na Easter. Bayan Easter in kuma ya lafa, in an ɗauki wani mataki duk za mu gaya.
Tuni dai har gwamnatin jihar Filato ta ba da motocin safa don a kwashe ɗaliban zuwa jihohinsu na hasali, inda tun jiya har zuwa maraicen yau Alhamis ake ci gaba da kwashe ɗaliban zuwa jihohinsu daban-daban. To gabanin tashin ɗaliban na zanta da Zubaida Abdulrahman, wata ɗaliba 'yar jihar Kaduna da ke karatun kimiyyar haɗa magunguna. Na tambaye ta kowane hali ɗaliban suka shiga.
Gaskiya muna cikin tsoro, saboda ko jarabawan da muke rubuta ma muna rubuta shi cikin tashin hankali ne. Ina main campus, amma wasu zan je P site ne in rubuta, so kaga zan dinga zirga-zirga ina rubutawa. So ko da a ce ma ba a ce za mu koma gida ba, ko ba a sa curfew ɗin nan ba, fargaban zuwan mu moving from school to school mu rubuta exam in gaskiya ma bare ba mu rubuta exam a cikin kwanciyar hankali ba. Anytime za a iya zuwa attacking ɗinmu.
Wannan mataki na kwashe ɗaliban zuwa jihohinsu na hasali ya zo ne a daidai lokaci da akasarin ɗaliban na tsakiyar zana jarabawa. To ko ta ina hakan zai shafi karatun ɗaliban? Malama Zubaida ta min ƙarin bayani.
To gaskiya ban san yadda abun nan zai kasance ba, saboda yanzu na riga na fara rubuta jarabawa na, kuma saura sati ɗaya ne in gama da zan koma gida ma hutu. Kamar ni yanzu na rubuta papers akalla guda biyar. Na rubuta psychology, na rubuta anatomy, na rubuta ENT da sauransu. But amma saura kan wanda ba su samu su rubuta wannan papers ɗin ba saboda suna nan a anguwa that is very tensed. To ban san ta yadda za a ba su make up na exams ɗin da suka missing ba.
A bisani na zanta da Farfesa Abraham Dogo, malami a jami'ar Jos, ya shaida min cewar suna ɗaukar matakai domin ganin sun cike gibi da ɗaliban da su samu na karatu.
Yadda zai shafi ɗaliban shine a ta fannin jarabawa da suke a kai, suna kan jarabawa ne wannan abun ya faru. Kasan sun tafi gida yanzu, ba wai zai ana wani karatu ba, ma ba san yaushe za su dawo ba. Muna dai fata Ba za su daɗe ba su dawo ko sati 2 ko 3 haka.
Zuwa yanzu ma dai an rufe jami'ar ta Jos har.